Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin ma tuni babban malamin namu a Sheikh Malam Al'an Abba ya shigo zauren yaɗa shishin Amazon domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan kallahu, barka da warhaka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sai ne Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Masu sauraro, muna na dai a cikin maudu'in na kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewa su. Mun je da malam ya gaya mana gaba ta farko har zuwa gaba ta 58 kenan. Insha Allah yau malam zai ɗora. Akan kallahu, bismillah.
Alhamdulillahi waliyyu salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ini mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, yau wato za mu tashi a nan 59 kenan.
Haka akar makallahu.
Ƙarƙashin kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu.
Haka abin yake.
To, Allah ya daidaita gidajen auren nan.
Amin sun amin akar makallahu.
Ka san wato Malam Musa, idan gidan aure bai gyaru ba, ya koma kamar yanda baya yake.
Haka.
To fa yana gaya maka duk wannan koke-koken wallahi ba a yi kuka ba da saura.
Na, na, subhanallah.
Domin dai 'ya'yan nan haihuwarsu ake.
Kwarai kuwa akar makallahu.
Kuma su ake tarbiyyantarwa.
Su ne ba.
Kuma sai ya zama na an kasa kyakkyawar tarbiyya.
Haka akar makallahu.
Kana jin wata rana fa mutumin nan da wai 'ya'yansa na cikin ɗaki. Shi kuma sai ya gano wata ya ga ta yi masa.
To.
Zai wa uwarsu kishiya.
Haka.
Sai ya ce to kai gara ku tarkata ku yi Kano.
Gaskiya ne.
A tafi a almajirci a can.
Shi kenan.
Saboda yana buƙatar ɗakin wai zai sa matarsa a ciki.
A a a a a a a a subhanallah.
Saboda haka yanzu duk kaga wannan annobar da ake kawo yara su fanɗare su guji malaman su su je su shiga wasu abubuwa daban.
Wallahi wani ba
To laifin wa ba laifin gidan auren ba ne?
Wallahi laifin gidan aure.
Yanzu da ya tsare menene?
Ba za su fito.
Wannan auren ne yanzu wajibi a kansa inda yake masa wajibi ya samu mata fa yana da mata
Yana da ita akar makalla ga da zuriya.
To saboda Allah.
Haka.
Ka yi haƙuri har Allah ya wadata ka.
Shikenan sai a ƙara.
Ka samu damar da za ka yi shikenan sai ka ƙara, in babu ka yi haƙuri.
Shikenan.
To amma ina adalci?
Babu.
To ku gyara gidajen auratayyarku.
Haka.
To gaba ta 59.
Eh akar makallahu.
Yi wa juna tone-tone nan ma a zaman yin sulhu.
To.
Shi bambancinsa da na baya.
Akar makallahu.
Kaga a tsakaninsa ne kawai rai ya ɓaci. Wannan ya tono na wannan, wannan ya tono na wannan, an tada jijiyar wuya.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kuma sai aka ce to a zo a yi sulhu.
To.
Duk inda za a yi sulhu za ka ga mutane ne masu kima da albarka da daraja.
Su ake safawa gurin.
Suke haɗuwa domin su daidaita wannan aure ya ci gaba da zama lafiya.
Ƙwarai kuwa su ne.
Wataƙila da Allah za ka tarar da liman a ciki ma.
Za a iya samu.
Ko akwai malaminsa a ciki.
Haka abin yake.
Ko akwai malamin mahaifinsa a ciki.
Duk ana iya samu.
Ko babansu ne da kanshi a zaune.
Ana iya Ƙwarai kuwa.
Ko ɗan uwan mahaifi. Ko aminin mahaifi.
Duka.
Shi ma da ɓangaren nasa da ɓangaren nata duk zaka ga haka ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan aka zo aka zauna, to kowa fa sai ya ce fa shi sai ya jero aya da aya.
Subhanallah.
Maimakon akwai gaɓoɓin da ya kamata wannan a dinga kawar da su.
Eh.
A kawar.
Shi ne fa.
Kar a ji su.
Ba sai an tona ba.
Kar manyan nan su sani.
Duka a aje gurin.
To amma fa sai ya yi ta malam tone tone.
Sai an yi bayani gwari-gwari.
Sun manta cewa bayan sun samu daidaito, to fa tare za su koma su je su zauna.
Ƙwarai kuwa.
Domin da sulhun ya cimmawa a wannan lokacin.
Eh.
An samu daidaito yanzu aka ce to ku koma.
Haka. To.
Za su je su koma, kuma daga nan ya huce ta huce.
To.
To da Allah kuma wa aka bari da jin kunya?
Su ɗin. Ba su kai tona-tona. Kallon.
Kuma dan ba ku da kunya sai ku kalli juna kuma shikenan.
Eh, komai ya wuce a kama.
Ba burgewa fa cikin wannan abubuwa.
Zai kuwa akar makalla. Ko ɗaya ko alama.
Ki zo ki zaki a gaban mutane duk zai kin faɗi ai kaza ma da kaza da kaza da kaza.
Na.
A'a.
Na. Kin faɗo.
Eh, ɗan rage.
Ƙwarai kuwa.
Dan sa kaya.
Shi ne abin da ake so.
Shi dama sulhu in aka zo yinsa, ai Malam Musa ko ma an zayyane shi gaba ɗaya to ba za ka samu cikakken abin da kake buƙata gaba ɗaya ba.
Akar makalla. To. Dole ne.
Za dai ka yagi abin da ka yaga.
Shi ne fa abin da za a yi.
Shi ma ɗayan zai yagi abin da ya yaga.
Iya abin da za a yi kenan.
Wannan za a ce ɗan sakko, wannan za a ce ɗan ɗago.
Ɗago.
To sai a ɗan haɗu.
Haɗuwa dai a Ƙwarai kuwa.
To sai a sulhu. To yanzu ka zauna duk ka yi zubar ma menene akwai wanda wallahi ni ba zan ƙara koma ba, ni wallahi har abada ni wannan sulhun ma wallahi ko an yi. Sai gashi ta koma kuma tana ta hayayyafa.
Ƙwarai kuwa.
She kaji.
Da ta ce ba ta koma
Ta ce ba ta koma ba.
Eh, to wani shi kuma ya ce a rada ta ƙarshe. Na ce ai ku ta kar ka. Wani ta ƙarshe inda ta dawo.
Wata dawo din.
Ta dawo.
Ta.
Yau nawa aka yi, Malam Musa?
Kwarai kuwa, akarmakallahu.
Wani za ka ga sun kekketa riguna, ita an mata ba daidai ba, shi an mar ba daidai ba, abin da bai kyautu ba.
Haka.
Amma wallahi sai gaji kowa yana jahaba wannan auren da har abada, sai an zo ana cewa kai su da fa sun koma, ya ce a kai ya ba da Allah kai da wallahi da wasa kake wallahi.
Tun yaushe suka rabu?
Ce na rantse maka da Allah yanzu da ma ni na gansu tare.
To, shikenan.
Sai ka ji mutum ya ce to Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Yanzu duk irin wannan cin mutunci da aka yi wa juna.
Eh, gashi kuma an zo an sasanta.
To gaskiyar magana ku dinga dan canja salo.
Shine akan Shine akan.
Ana gyaggyarawa. Wannan kuɗi yana da la'akari da tun asali fa shirinmu da muka yi na farko kafin wannan ɗan.
Eh, akarmakallahu, wanne ne shi?
Kurakuran ma'aurata tun daga tushe.
Tushe. Shine fa. Akarmakallahu, kurakuran wata.
Da tun a farko ka san wa ka aura, da tun a farko kin san wa kika auro.
To da duk haka bata faru.
Yawwa, yanzu gwaja take wallahi dan ban san haka kake ba.
To ai
wallahi dan ban san haka kike ba.
Shikenan an bar gurin.
Ta baya ta rago.
Eh, akarmakallahu. Da riga ai.
Allah ya kyauta.
Da kafin ai aka samu gyara.
Yawwa, to yanzu gaggawa tsiya.
Ta.
Da ya zo shi ke ta ce ni ye min. Kin ga ki bari mai bincike, ni ba sai an bincika mun ba.
Sai shaka.
Ko ka zo uwar uban ya zo ya ce ya kamata mu yi wani bincike, kai dai ayi addu'a kawai.
Addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. To ba dai tana son shi ba.
Ko shi ma uban da kansa wurin da ana gaya wani shi neman auren aka zo. Kawai da aka zo daga yin tambaya ya ce wai dakata. Ta san za ka zo? Ya ce eh. Kun yi magana da ita? Eh. To ina zuwa. Sai tashi ya shiga cikin gida. Ke akwai wani kin san shi wai kaza da kaza da kaza? Eh, na san shi. Ke kika ce ya zo wuri na? Eh.
To.
Kawai yana fitowa ya ce kawai shi ya daura aure.
A a a a a.
Ai alhaji ba a zo da sadaki ba, ya ce ba komai kwa kawo.
Subhanallah.
Ai tun da ba lakadan akwai ajala.
Shi kenan kuwa. A tsaya a daren nan.
Kawai aka daura aure mala.
Eh, a karɓa kallo.
Ba abin da aka yi.
Subhanallah, ba bincike ba komai.
Kuma aka zo ƙarshe aure shekara ɗaya da kaɗan sai ya dinga sama, ya dinga wutsul wutsul, sai da ya tuntsire wallahi.
Subhanallah, subhanallah.
Allah sai da ya tuntsire, Malam Musa.
Lillahi wa inna ilaihi. Kaga akwai matsala.
To dan me?
Ba ya bincike da wurin da farko ba.
To Allah ya sauka.
Amin, akar makallo.
To dangane da dai wannan sha'anin sulhu, ku fahimci muhimmancin zaman da kuka yi. Shi zaman nan umarnin Allah ne da yake cewa sulhu khair. Sulhu shine mafi alkhairi.
Shine fa, akar makallo. Shine.
Ga faɗinsa in yurida islahan ya ce wafiq Allahu bainahuma. In dai har tsakaninsu da Allah su ma'auratan suna da nufin samun daidaito, to Allah zai datar da su.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wasu malaman suka ce a'a, wanda suka jagoranci sulhun in dai da kyakkyawar manufa suka zo, to Allah zai buɗe ƙirjin su ya sa musu kalmomin da idan suka yi zaka ga cewa carab.
Haka. Allah.
Duk wanda aka gaya wa da can yayi sama, billahi allazi bazan yadda ba, wallahi bazan ƙara ba, wallahi auren nan an daina har abada, sai ka ga sun samu kalmomin da tuni Wannan ma shi yake ba da haƙuri.
Tana wuce gurin. Kwarai ko, akar makallo.
To ka gani? To Allah kuma ya ce wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allah kana ghafurur rahima.
Gaskiya.
Ai inda har suka yi sulhu, suka ji tsoron Allah, su koma su zauna ba wanda ya kullaci wani, to lalle ubangiji ya kasance mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai.
Gaskiya ne. Haka, akar makallo.
To dan haka ku tuna ko da cikin masu babiko,
Ta.
wani lokacin zaka ga an tura mutum da Allah matata ce ta yi yaji, a je a yi mun bikonta.
Haka.
Sai an je ta zauna ta yi ta ni billahi lazi kaza da kaza, kaji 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 kaji, duk sai ta ɗebe asirin da sai ta gaya masa.
Ni kaza, Duk sai ta faɗa wannan shi ne mabikan nan.
To shi ma can shi da ya je biko zai samu wata ƙofa sai ya ce to wance shi dai mijin nan naki namu ne, amma tare da haka mu ma mun san halinsa.
Kwarai kuwa.
Sai ya faɗi wani aibu ba nasa da bata sani ba.
Subhanallah.
Ka gane?
Subhanallah. Kaga ɓata a karɓa kallon.
To amma a hakan ƙarshe za a shirya.
Ta.
In ta dawo, ka san ita ce mai cewa yowa da ba da ya zo ya ce wai kaza da kaza.
Kwarai kuwa. Kaza da kaza. A to a kansa. Sai zai ji kunya.
Ka gani ko?
Haka a karɓa kallon.
Wallahi haka shi ma in aka zo ce ai kaza kaza, yarinyar nan fa za ka yi haƙuri da ita, ka yi haƙuri da ita. To yanzu kai da kake cewa ma taimaka kaza kaza, ka san kuma tana kaza da kaza da kaza. To sai an zo sai ce kin san wani da ya zo wallahi bai faso ma mu shirya ba.
Kaza fa
Ni fa ziga na fa yake yi fa. Ni da ya ce da ni wai kaza da to daga nan ba sa'a ba. Wallahi ban san haka yake ba, billahi allazi ni daga yau ba ni ba shi ma.
Ƙwarai ma.
Wallahi na dai babba ne fa akan ta ba. Amma wallahi ta sha ta wallahi.
Eh, tintin akal bakallah. Kuma in yanzu za ta ce masa yan kallo.
Kuma yan biyu ko dan Allah ku dinga sanin kalmomin da za ku faɗa. Ya za ka je za ka yi mutum biyu ko kuma sannan ka je ka bata shi?
Shine.
Ya ke da kike son a tafi a biyu kun mijin ke dawo.
To.
Ke ma fa kina so wannan sun koyar da kan da kike ba wani so kike ya dawo. To shi ma yana so, ke ma kina so. Bacin rai ne yanzu rai ya ɓaci.
Haka.
To ya haƙuri a koma. Shikenan ku daina faɗan kalmomin da idan aka koma.
Za a
Kuma bayan yanzu ku kun zo kun shirya kuma ya ce wallahi wani ma ya ce mun kaza, wallahi ya ce, kuma ku za kuna jin haushin ma wanda suka shiga tsakanin naku.
Shine akal makallahu.
To a kiyaye.
Shine fatan.
Eh, irin wannan duk babu fa'ida, babu amfani.
Ba su da Haka akal.
Eh, to sai kuma gaba ta 60.
Wacce ce ita akal makallahu?
Shine wannan kuma ɓangaren maza.
To.
Wani lokacin ya fi faruwa tare da cewa su ma matan da nasu a ƙarƙashin haka.
Eh, akal makallahu.
Sai ka ga mutum dan matarsa ba ta da lafiya. Ko rashin lafiya ta gangar jiki, ko rashin lafiya irin wadda kaga wata-wata suke da ita, to fa sai ce shi ba a nan ɗakin ma zai kwana ba.
Haka akal makallahu. Shi na. Subhanallah, ya ƙaurace mata.
Idan tana da ‘yar uwa sai ce kawai shi ya koma can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ta yadda ko bata yadda ba, ko ta sani ko bata sani ba.
Haka.
In wani gidan ne kawai sai dai a je a tsinto shi a wani gida.
Inna lillahi. Ya ƙyale ita wannan.
Ita tana nan ta yi masa girki tana jiransa zai zo.
Sai
Ta buga waya sai ya ce wai ina zan zo. Kin manta baki da lafiya ne da Allah? Kin manta baki da lafiya? Au ba ta da lafiya sai aka ce ba ka zo kula ta ba?
To, kallo shine.
Ba za ka duba ya jikinta yake ba?
To.
Ya kake haka?
Shine fa kallo.
To wai yanzu ya tattare ya tafiyarsa.
Eh.
To ka san su Yahudawa.
In akar makallo.
In zo ake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga fa irin ɗabi'ar su.
Haka.
Su ba sa zama tare da mai haila a cikin gida.
Subhanallah.
In ta yi girki ba za su ci ba.
Subhanallah.
In ta dan haɗa musu dan zoɓaro da ko dan wani abu ko ruwan ma ta kawo haka, ba za su sha ba.
Allah kyauta.
Waya tana cikin al'ada.
To fa.
To da aka ambata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to daga nan ne fa sai Ubangiji ya saukar da ayan nan, wa yasalunaka anil mahid. Allah ce qul huwa adhan fa atadhilun nisaa fil mahid.
Allahu akbar.
Sun zo suna tambayar ka game da sha'anin haila.
Eh, akar makallo.
To ka ce musu wannan fa cuta ce.
To.
Don haka ku nisanci mata a lokacin da suke wannan al'adar ko kuma inda wannan al'adar take fitowa, to ku nisance su a haka.
Haka. Shikenan. Ko akar makallo.
To kaji iya dokar To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce isna'u kulla shay'in illa al-jima.
da aka saka. To.
Ku aikata komai da su, ku yi hira, ku yi wasa, ku ci abincin su,
Allahu akbar.
Ku zo ku zauna tare da su.
Gaskiya ne.
Amma saduwan nan ita ce ba a so.
Allahu akbar.
Kar ka ce za ka yi.
Allahu akbar.
Tunda kaga akwai 'yan ganganci, wai sai ya ce a wai ai ba karuwa ba ce.
Gaskiya ne akar To.
Amma tunda aure aka ɗaura musu wannan ba komai, haba.
Allah.
Kai duk yanzu yanda karatun nan a bishin da wani ina ne duk ana ta faɗa.
Gashi nan fa. Akar makallo.
Ga masallatai nan malam, ga su jikoki ta ko ina ana ta faɗa.
Iri kuna fama. Wallahi.
Wai amma wai shi har yanzu saboda idan sa ya rufe wai sai ya ce a'a.
Eh.
Sai ta rigima da ita, ita ta je islamiyya malam ta ce ita wallahi an gaya musu wannan abu wallahi babu kyau.
Eh, haramun. Ƙwarai kuwa.
To amma sai ya ce mata wai a'a wai ba haka ba ne.
Shi bai gamsu ba.
Saboda shine malamin malamai.
Ƙwarai kuwa.
Ha, ka ji dan taka haye ko?
Ta kai hayan gaske ku akar makallo.
To ba haka ake yi ba. Ka zauna da iyalinka dan iyalinka tana cikin yanayin al'ada ko ba ta da lafiya, ka zauna.
Kada a ƙaurace mata.
Amma in ta maka umarni ta ce je ka can, shikenan.
To. Shikenan kuwa.
Idan a al'adar ne ma in ta ce wallahi sai za ka yi, shari'ar ce ta yadda.
To.
Ku ci ne ka kaɗan mata yar kyauta.
Shikenan fa ka ce Eh, ta ce fa sai an ban kaza.
Ta kuma kar ta kure maleji. Eh, kenan ya dan karan wani abu tunda kai ma so kake a faranta maka.
Yawwa.
Ko?
Shikenan to ga wannan.
To yi ne ka abinka.
Ƙwarai kuwa.
Amma girki nata ne, haƙƙinta ne, saboda haka ba za ka ɗauki haƙƙinta ka je ka kai wanta ba.
Gaskiya ne.
Kar ka zalunce ta.
Haka abin yake.
Kaga irin wannan kyautar ai ba laifi ba ne.
To.
Ga Sauda,
Aka akar makallo.
matar Annabi sallallahu
Sallallahu alaihi wa sallam. Me faru?
Haka ta yi kyautar kwananta wajen Nana Aisha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka gani?
Gaskiya ne akar makallo.
Dan haka aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qasimu li Aisha bi yawmiha. Sannan wa yawmi Sauda.
Allahu akbar.
A rabon kwana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, to yakan raba ya ba wa Nana Aisha da nata da na Sauda.
Allahu akbar.
Tunda kaga ita ta bayar.
Ƙwarai kuwa.
Kayanta ne, haƙƙinta ne.
Ƙwarai kuwa, akarmakallahu. Ko abin yake.
To kuma ka san cikin rashin lafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wadda ajalinsa ya zo.
Haka.
Ka san sai dai a ɗauke shi saboda yanayin rashin lafiya.
Ƙwarai kuwa, akarmakallahu.
A kai shi wannan gidan, a kai shi wannan, a kai shi wannan.
Ko abin yake, akarmakallahu.
Duk da ba shi da lafiya, amma fa baya cewa bari ya kwana a nuri. Don haka kai ma idan matarka ce ta ce ka ga zauna ɗakin wance.
Shikenan, ita ta saraya.
Amma fa akwai kuma shakiyai.
To.
Ka san shakiyancin su
A'a, akarmakallahu, sai kai mana bayani.
Kar su ɗauki wahalar miji.
To.
Ce ai zaman ka a can.
A a a a.
Amma fa in ya warke tana so. Amma jinya Wacce ta yi.
ba za ta yi ba. Inna lillahi wa Ba haka kuwa, akarmakallahu.
Ai ba haka ake yi ba. To a haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake ɗauka sa a kai shi wannan wurin, a kai shi na, a kai shi na.
Haka.
To yana wannan zagayawa. To kaga hadisi ya kawo cewa falamma thaqula.
Haka.
Lokacin da jikin yayi nauyi ba daɗi, wannan kaiwa da komowar ba ta daɗi.
To.
To daga nan ista'adana hunna an yakuna fi baiti Aisha.
Allahu
To anan ne sai aka nemi izini dan ya zauna a ɗakin matan nan tasa aka ce ya fusanta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ƙwarai kuwa, akarmakallahu.
To dan haka yace wannan a nemi izini.
Ya zauna a can.
Ba gaban kansa ba.
Ba cewa ya shikenan na koma ɗakin ta na zauna ba.
To daga nan ista'zana azwajahu ay marda fi baiti.
Allahu akbar.
Nana Aisha a hadisin tace daga nan matan nasa suka yi izini ya zo yayi wannan jinyar a gidana.
Allahu akbar.
Da aka nemi kai wannan izini nasu, to fa azina lahu, sai suka yi masa izini.
Shikenan.
Ce je ka can.
Shikenan, sun amince.
To kai ma inda wani abu nemi izini.
To.
In ta bayar ta bayar, ta hana ya hannu.
Shikenan kuwa, karɓa.
Kawai.
Babu ja.
Amma kar ka ce billahi ko kin yadda ko baki yadda ba.
Ko baki yadda ba.
To dole ne ma sai ma an tambaye ki, ke ba ni ne mai gidan ba? Malam, kana da ka'idoji da aka sa maka, kana da iyakarka, kana da huruminka.
Haka. Duka.
Kar ka bi ka cinye naka ka cinye na wani.
Bai dace ba.
Haƙƙin na wani za a tambaye ka.
To. Da haka kiyaye kenan.
To ka san fa wannan abin da aka yi na Nana Aisha,
In akar kallahu.
tana ji da wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam malam yayi jinya a ɗakin ta sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Wato take cewa inna min ni'amillahi alayya, ce yana daga ni'imar da Allah ya yi ta a kaina, cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ai tuwaffiya fi baiti, a ɗaki na Allah ya karɓi ransa.
Haka. Allahu akbar.
A ɗaki na.
Allahu akbar.
Wannan ni'ima ce.
Babba ma ku akar kallahu.
Ta ce wa fi yaumi, a ranata, wa baina sahari wa nahari, kuma yana tsakanin wuyana da kirjina, tana rungume da shi ba.
Akbar, sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Haka.
Ta ce kuma sannan wa anna Allah, sannan Ubangiji jama'a baina riqi wa riqihi inda mautihi, Allah ya haɗa yawuna da yawunsa lokacin mutuwarsa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haka.
Saboda akwai ɗan uwanta Abdurrahman.
Eh, akar makallahu, me faru?
Ya shigo gidan. Ɗan uwanta ne.
Haka.
Ɗan Sayyidina Abubakar ne.
Shi ma.
To lokacin da ya shigo, sai ya zo da asuwaki a hannunsa.
Eh, akar makallahu. Allahu akbar.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga kallon wannan asuwakin, sai ta fahimci Annabi yana buƙata.
To.
Sai ta ce ko kana so? Ya nuna mata alama da kai cewar yana buƙata.
Allahu Ai ko akar makallahu.
Kaga jiki da yayi tsanani ma.
Ya tsanani, gana ba ta yiwa.
Ta karɓa.
Haka.
Ta ce yaya? Ko in lausasa maka shi saboda taurin? Ya ce eh. Don haka ta tauna, ta tauna, ta tauna, kaga ko yanda ta taunan nan?
Haka.
Yawunta yana ina?
Yawunta ne yana jikin wannan abu da ta tauna.
To kuma ya karɓa, to kuma ka san ƙarshen soyayya da ma gidan ma'aikin Allah.
Kwarai kuwa, ai nan ne fa ake yin ta gaskiya akar makallahu.
Tunda sau nawa zai ce mata ina inda kika sha ruwa, nuna min daidai inda bakin ke kama.
Eh, akar makallahu.
Ce ga inda baki na kana, ce ba ni nan.
Sai ya kafa bakinsa daidai nan wurin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To kun ji yadda tsantsar inda lobayya take, ba irin waccan ta nanaye ba.
Ba irin ta ba, karba kallahu. Je kana yi ka kenan wannan.
Ta ki zaman aure, wai za ta koya muku zaman aure. Ku da kuke nan wai.
Eh, wai ko da wuce gidan miji, ita waccan ta ki zama gidan mijin. Karba kallahu ita za ta koya. Allah ya kiyaye. Ka akwai ban mamaki ba.
To ka gani?
Haka karba kallahu.
To malam ta tattauna. To tana jin daɗin wannan abun malam.
Allahu akbar.
Kaga yawunta?
Haka.
Shine ya kasance a cikin yawun bakinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka akarba kallahu.
To kaga ta abun nan saka. Allahu akbar. A lokacin ba kaga akwai wata salka ko ƴar ƙaramar ƙwarya ta ruwa tana nan a gabansa. Shi ne ke sa hannu yana ɗan shafa fuskarsa hakan nan. Ita ma tana da saka ta shafa. Sai ke la ilaha illallah. Inna lil maut, inna lil maut ya ce sakarat. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Lalle mutuwa akwai magagi a cikinta.
Allahu akbar. Haka akarba kallahu.
To daga nan fa a ɗan shafa. Can sai ka je na fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. So da dama ya gaya mata su annabawa tambayarsa ake, za ku taho ko za ku zauna? Ce a'a, cikin jama'an nan madaukakiya, cikin jama'an nan madaukakiya. Shikenan tunda ta ce ta ji wannan, ta fahimci ta tafiya ta zo. To yayi ta wannan ce hatta qabila, har aka karɓi ransa.
Haka.
To daga nan ne malata da hu annan sai irin saki ɗin nan haka.
Haka aka.
Ya jirkice haka. To daga nan fa bai faruwa ta riga ta faru, sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam, farin jakada.
To yanzu idan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da rashin lafiyar nan da wannan abubuwan, bai kyamaci gidansa ba, bai kyamaci matarsa ba, bai guje ta ba.
Haka.
Da ma ba za zai yi ba.
Ba su yi ba.
To kai a wani dalili, a wace hujja, a wani matsayin kake arcewa?
Shi ne akan kallon.
Kai idan baka da lafiya za ka so ta yi maka haka?
Ba zai yiwu ba.
Ta wannan fuskar mata fa sun fi maza malam abin da ya dace.
To.
Wallahi Malam Musa, akwai matar da na sani shekarar ta 11 tana zaune da mijinta. Ashe baya iya mu'amala ta a shekara 11 nan, baya da lafiya. Amma ta zauna.
Ta haƙura.
Sai da aka kai 11 nan shine ta kama take furtawa a gida. Iyayenta suka ce a tafau aure fa sai ya mutu. Da suka zo suka same shi, a ai ya gaya mata dama magani yake nema.
Allahu akbar.
Ta ƙara haƙuri, ya ce haba malam, wani haƙuri kuma za a yi?
Shekara 11
Shekara 11, ka duba wata irin mara da ta zabga malam.
Maran da sai ko akarba Wallahi raka 11 haka akarba kallau.
Sai ka ce sallar tarawih. Shekara 11 malam.
Haka.
Ai a jinjina mata.
Wallahi a jinjina mata ko.
Wallahi malam, haka ta yi haƙuri, haka ta zauna, haka ta daure.
Haka.
To kaga haka ake buƙatar mata.
Wallahi ba da ikon yi.
Ka gani?
Akarba
To amma ya zama na cewar yanzu ki zauna, wai ka zo kai ƙoƙarin ka shine ya za a yi ka cuci wannan matar, wai kai kana gudunta dan ba ta da lafiya. To ba ta warke ba ka ce?
Za ta warke.
Da can da take lafiya ka nuna kana santa, to yanzu kuma da ba ta da lafiya ka nuna ka baka santa.
An samu
kuma ka guje ta, ai ta fahimci ba santa kake ba.
Sosai ko akarba kallau. Allah ya saka ma da alkhairi, lokaci ya ci mana.
To alhamdulillah.
A nan ya kamata mu dakata, sai Allah ya kai mu shiri na gaba.
Allah ya dace da mu.
A madadin babban malamin namu inda muka kasance a cikin wannan shiri namu na ma'aikatar kairi, wato a shak malam Al'abba, Fatima, Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa Zangina Adam na shirin na gabata kita, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.